Kawo ma matasa abin da ya fi mining din, za su iya aje mining din sai su zo su yi wannan abin. Idan an ce su bar cryptocurrency, to a kawo musu wani abu wanda ba cryptocurrency din ba, sai su aje shi, sai su zo su ɗauki wannan. Amma mutanen da ba ku ba su aikin yi ba, mutane dubbai nawa ne ba su da aikin yi, ko ce miliyoyi nawa ne suka gama karatu ba su da aikin yi? Mutanen da ba su san muhimmancin waya ba, illa kawai su kalli comedy, su cinye data, su nemo data da ƙyar. Yanzu ba ta comedy ake yi ba, yanzu ba ta soyayyan ake ba, duka yanzu ta sana'a ake, ana ta danne danne. Ana ganin gashi yanzu da sai na roki kaza zan yi kaza, yau da sai na, to ga illar da take ciki, to ga maganin shi. Amma kai baka kawo wa mutum solution na cikin rayuwarsa ba, baka san ya yake ci, yake sha, yake tufatar da ya yi karatu, baka ba shi aiki ba, baka ba shi abin yi ba, sannan abin da ya samu kuma kana ƙoƙarin ka toshe masa wannan hanya. Wannan baka yi wa kanka adalci ba, baka yi masa adalci ba, baka yi ma dukkan al'umma ma adalci ba. Domin rashin aikin yi shi yake kawo ta'addanci, rashin aikin yi shi ke kawo fasadi, rashin aikin yi shi ke kawo ma matashi ya riƙa jin rayuwarsa ya tsani kansa, saboda haka zai iya yin komai. Idan kuna so a daina ta'addanci da gaske, ku kawo ma matasa abin da za su yi. Sannan idan sun samu abin da za su yi, ku kuna ganin a duk lokacin da za ka sauƙi wani abu, yana da kyau kafin ka sauƙi wannan abun ya zamo adalcin da za ka yi wa kanka ka yi wa abun shine ya zamo kana da ilimi ko ka yi wani bincike akan abun, ba kai tsaye kawai ka zo ka sauƙi abu ba. A kullum maganar da muke shine samar wa matasa da abin yi. Wannan abin yin shine na samun yadda zan sai kaza ba sai na je na yi roƙo ba, yadda zan sai kaza ba sai an je an yi ba, matashi sai ya je ya yi sata ba sai ko wani abu. To a ya fahimta na akan kamar wannan maganar mining, mining, mining da ake yi kullum shine mutane ne suka yarda da wasu kuɗi cewa wa'innan kuɗin kuɗi ne. Bai ce ma dole sai ka zo ka yarda da wannan ba. Wannan wata hanya ce, wani abu ne wanda yake ganin zai samu wa kansa rufin asiri yake yi. Wasu ma sun ɗauki abun, wasu suna ma suna dannawa suna salati, wasu suna dannawa suna hailala da sauransu. To kaga wani abu ne wanda za a iya cewa ma gwara da gwara. Sannan idan ka ɗauka a shekarun baya da can, masu irin wannan sukan su suna cikin waɗanda suke sukan Facebook wannan, sai daga baya suka gano wata hanya ce wacce za ta iya taimaka ma rayuwansu ko kuma wani abunsu ko kuma wani abun da suke kan suke so su isar da sako, sannan suka yadda wannan abun. Wa haka WhatsApp, haka Twitter, haka kaza, haka kaza, haka kaza. So duk wani abu na technology idan ya zo, ya kamata kafin ka soki abun ka san cewa to wannan abun menene shi. Sannan matasan da suke yin wannan abun fa ba su zo sun ce dole sai an zo an yi shi ba. Sannan ni abin da ke burge ni daga cikin irin wannan shine taimakon juna. Daga cikin irin wannan harkar na cryptocurrency akwai taimakon juna. Idan mutum ya samu wani, zaka ga ya rarraba ma al'umma, ku zo ku yi, wane zo kai, wane zo kai, wane zo kai, wane zo kai. Babu wanda ya ce dole dole sai ka zo ka saka kuɗi. Sannan in ma mutum ana ganin wai zai yi asara, babu harkar da babu asara. Ba wai cewa ake asara kuɗin ko wani abu ba, a'a, abin da ake so shine mutanen da ba su da aikin yi sun samu aikin yi, ba ku ba su aikin yi ba, sannan aikin da suke yi kuma ba za ku ƙyale su su yi ba. Aikin da suke yi ba za ku ƙyale su su yi ba. Wannan ai kaga wannan ba adalci ba ne. Kai baka ba mutum, idan ka ce kaza kaza ba kaza ba ne ko kaza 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 ne, to kawo mai. Yanzu idan ka ce kar mutum ya mining, abin da muke magana shine a kawo ma matasa abin da ya fi mining din, za su iya aje mining din sai su zo su yi wannan abin. Idan an ce su bar cryptocurrency, To a kawo musu wani abu wanda ba cryptocurrency din ba, sai su aje shi, sai su zo su ɗauki wannan. Amma mutanen da ba ku ba su aikin yi ba, mutane dubbai nawa ne ba su da aikin yi, ko ce miliyoyi nawa ne suka gama karatu ba su da aikin yi? Mutanen da ba su san muhimmancin waya ba, illa kawai su kalli comedy, su cinye data, su nemo data da ƙyar. Yanzu ba ta comedy ake yi ba, yanzu ba ta soyayyan ake ba, duka yanzu ta sana'a ake, ana ta danne danne. A'a, ana ganin gashi yanzu da sai na roki kaza zan yi kaza, yau da sai na yi kaza zan yi kaza, yanzu ga wata hanya. To ni ko ina ganin menene illar wannan hanya? Menene illar da ke cikin wannan illa? A illar da take ciki shine abin da baka da shi kana tunanin zaka samu. To kar ka je ka ci bashin wani akan cewa ai ga wani abu ne wanda fa baka da yaƙini. Shi ma wancan wanda ya kirkiro wannan abu bai da yaƙinin wannan.